أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من الشيطان اللعين الرجيم، من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد الذي كان بالمؤمنين رؤوف رحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. ‘Yan uwana ‘yan Ashabul Kahfi da ma dukkan musulmin duniya, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Kafin nan, ina neman taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala da faɗin ƙala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ‘Yan uwa, mun samu kanmu cikin wani jarabawa mai tsanani. Su waye? Musulman duniya baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya jefo da jarabawa na bai ɗaya, jarabawa gama gari, domin Allah shi ya san me ke nufi, amma mu ya tsinkayar da mu al'amura da dama. Wace jarabawa ce? Jarabawa da aka samu wani tsinanne a nan garin Bauchi mai suna Idris Mai Salula na Dutsen Tanshi ya yi sakin harshe akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ba wani abu ne, kamun Allah ne. Kamun Allah ne. Kuma jarabawa ne a kaina da kanki da kanka da kansa da kansu da kan kowa in dai yana kiran kansa musulmi. Jarabawa mai tsanani. Fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Akwai darussa mai yawa a wannan al'amari. Mu kuma a wurin 'yan Ashabul Kahfi, wannan jarabawa ne mai ɗaura kai, wanda cin wannan jarabawa sai mutum ya zage dantse, ya haɗa da addu'a, ya ba wa ƙwaƙwalwa aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu cin wannan jarabawa. Ya ba mu cin wannan jarabawa. Jarabawa ne ga dukkan firaƙu na addinin Musulunci. Wanda ya fi tsanani a kansu su ne waɗanda suke kiran kansu salafawa. Ba irin sunan da ba su kira kansu ba, babu kuma irin siffan da Allah bai siffanta su da shi ba. Sun ce su ne 'yan Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna. Su ce su ne 'yan Izala, su ce su ne Ahlus Sunna, su ce su ne Salafiya. Mu gansu da wani kamanceceniya na daban mu kuma. Mu'amala haɗa ku da mutum ka ga gara dabba a kansa. Abin da yake faɗa daban, abin da yake aikatawa daban. Wannan jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe su da shi, mummunan jarabawa a gare su, da suke nuna wa duniya su ne masu ɗabbaƙar da addinin Musulunci, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Lokacin da Allah ya tayar da Malam Abdul Jabbari, ya zama duk wanda ya kama sai ya kai shi ƙar, in dai faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, malam sai ya kai shi ƙar da gaskiyansa. Babu, ba mu gani ba, ba za mu ce ba za mu gani, amma dai ba mu gani ba. Wanda ya aikin tsaftace addinin Allah a doron ƙasa a zamaninmu, ba mu ga kamarsa ba. Aka yi rashin sa'a. Aka yi rashin sa'a.
'Yan gaza gani suka ga ba za su yi haƙura da kayan da yake musu ba, aka haɗa kai aka yi gangami, aka samu shaiɗanu fitsararru suka yi duk abin da suka yi. Karatuttukansa na shekaru da watanni, a ɗauko wannan, a ɗauko wancan, a ɗauko wannan, a ɗauko wancan, aka a yanke a ƙulla, a yanke a ƙulla, aka tada abin da ake son a tayar, aka kuma tayar, aka tunzura al'umma, aka tunzura na tunzurawa, aka ɗau mataki a kansa. Ƙasan nan, ƙaryan mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ce awa 24 ba a gano shi ba. Amma malam sai da ya shekaru, karatunsa wani na shekara 2, wani abin da ya fi haka ko wani ya gaza haka da kaɗan ko da yawa, a yanke nan a jona nan, aka tada abin da aka tayar kafin wasu su gani, eh lalle ko fa a sai ya zagi Annabi, ya yi sakin harshe akan Annabi. Kar salafawa su ji labari, suka tashi haikan gadan-gadan, ba a isa ba sai an ɗau mataki a kansa. Muka ce mu ne almajiransa, mun ji lafuzansa. Kai akwai wani kalman ma, wani karatu aka ɗauko na wani waje can da wani karatu na wani waje can, aka yanke aka tada lafazin. Muka ce ba haka lamarin yake ba. Suka ce a lambaran a tafau sai an yi abin da aka yi. Suka yi ruwa suka yi tsaki, suka kashe ƙazaman kuɗaɗe tare da haɗin kan gwamnati. Kuɗin da in an yi aiki ma talakawa, Allah ne kaɗai ya san irin riban da za a samu. Amma aka kashe a banza ta hanyar ba wa bokaye, ta hanyar tsafe-tsafe, ta hanyar ɗiban makirai su tsaya su nazarci da zaɓulo lamarin. To Allah gwani, Allah hakimu, buwayi gagara misali. Gashi yanzu ya jarabi ɗansu Idris Abdulaziz mai salula da sakin harshe akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sakin harshe na zahiri, na haƙiƙa, na yankan shakku. Amma abin da ya ba mu mamaki, sai gashi duk cikansu sun haɗu sun ce wannan aƙida akan haka suke. Wani aƙida na sake harshe akan manzo sallallahu alaihi wasallama, na zagin manzo sallallahu alaihi wasallam. Menene aƙidansu? Shine Idi ya fito ya ce ya zo da siyaki, ya kira shehunan malaman wasu firaku, ya kira su da Musa, ya kira sunan wani shehi ya ce mushe, ya kira sunan wani shehi ya ce mushe, ya kira sunan shehi ya ce mushe. Kai ƙarshe ya ce kai ko Annabi wa iyazu billahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iyazan billahi, muna neman tsari daga Allah, muna tuba da jin wannan ƙazamin magana. Ya ce ko shi in suka shiga wani hali ba su buƙatan taimakonsa, ba su buƙatan ɗaukinsa. Wannan kalma ba kalma ce ta tauhidi ba, kalma ce ta ridda da 'yan izala suka ce akan haka suke, aƙidansu kenan. Kai jama'a, a tara hankali. Wani mawaƙi yake ce ku ba ku da hankali ku koma daidai. A saurari wannan saƙo da kyau. Ba cewa ba su neman taimakon Annabi ba yayi ba, a'a. A'a. Yadda ba su neman, ba su buƙatan taimakon wanda ya kira mushi da wanda ya sake kira mushe, ce to ko annabin ma in sun shiga wurin ba su buƙatan taimakonsa. A gane zancen, akwai bambanci tsakanin neman taimako da buƙatan taimako. Wannan baya so Ba ruwanka da shi. Amma abin da Izala za su ce, wannan aƙidansu ne. Kuma kar a mance, wannan mutum shi ya fice wajen cewa iyayen Annabi 'yan wuta ne, wal iyazu billahi. Iyazan billahi. Ya yi majalisi kaset kaset sun kai shida ko abin da ya fi haka ko ya gaza haka da kaɗan. Har yau muna da kasa-kasan mun ajiye shi wajen tura iyayen Annabi a wuta. Kuma duk wani ƙazamin hadisi da ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutum Idris Mai Salula shine maɗaukin kwarin wannan hadisi a nan garin Bauchi. Amma me 'yan Izala za su ce? A ƙyale shi, aƙidansu ne. To tambayan da muke wa mabiya, shin jinin Idris ya halatta ko bai halatta ba, kamar yadda kuka halatta jinin Malam Abdul Jabbari, wanda har wasu daga cikin abokaina Salafawa suke ce a ba wa malam shawara ya bar shiga jama'a, wallahi wani a lungu zai laɓaɓa ya kashe shi. To ko Idris ma wani zai laɓaɓa a lungu ya kashe shi, ko kuma me kuke nufi? Ko me kuke nufi? Ga dai jarabawa Allah Subhanahu ta'ala ya aiko muku, sai muna sa ido mu ga yadda za ku ci wannan jarabawa. Ga ita gwamnati, wannan jarabawa ne mai nauyi mai girma a kanta. Shin ashe a ƙasar nan akwai wanda yake above the law? Wanda har 'yan Izala za su fito suna barazana, suna buga tebur, suna fuffuka. Haba, yaushe ƙasan ta lalace haka? Yaushe ƙasan ta lalace har haka? Muna sa ido, muna sauraro. Ga dai Idi ya yi sakin harshe akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzo sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ambace shi da bil mu'minina ra'ufur rahim. Ga wani mutum ya ce shi bai buƙatan ra'ufur rahim da ya zo gare shi yana cikin damu, in ya shiga wani yanayi, to ka san ba mumini ba ne. Kai, wannan kalma ce ta ridda. Bayan zagin Annabi da kai da sakin harshe da kai a kansa, to wannan kalma ce ta ridda. To ku Izala, ga jaraba Allah jefa muku, za mu ga ta yaya za ku ci wannan jaraba. Gwamnati, ga jaraba, za mu ga a ƙasar nan akwai above the law. Mu mun san babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati, wallahi ƙaryansa. Da gaskiyanka ma yaya ka ƙare, ballantana baka da gaskiya. Da gaskiyanka ya ka ƙare, ballantana baka da gaskiya. Muna ji, muna gani, muna sauraro, muna zura ido, za mu ga me zai faru. Da sauran kuma al'umman gari 'yan kallo, muna jira mu ga me za ku ce, yaya za ku yi. Ga dai wanda a ƙasa da awa 24 aka gano ya yi sakin harshe a kan Annabi. Dama aikinsa ne. Kuma 'yan uwansu suka ce a ƙyale shi, wannan aƙidansu ne. 'Yan uwan da suka cika mimbari da kafafen watsa labarai da social media cewa dole a ɗau mataki a kan Malam Abdul Jabbari ko kuma sama da ƙasa ta haɗe. Me Malam Abdul Jabbari ya yi? Malam Abdul Jabbari ya ce a hadisan nan na Musulunci, hadisan nan da muke da shi a cikin Kutubu Sitta, Hadisan da muke da shi a cikin ma'ajimu, masanidu, mu'ujamu, ma'ajimu, masanidu da dai sauran dukkan littattafai da muke alola wani lokaci kafin mu ɗauke su. Akwai fa ƙazaman maganganu. In da ana jin shiru, yanzu fa al'amari idon magauta ya kai kai, shi suke ɗauka suke yaƙan mu. Kuma hadisan nan hadisai ne na ƙarairayi da aka nufi cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Ya kuma ɗauko misalai ya ta saɓawa. In abin in ɗauko misali ne in kawo, ya ɗauko ƙissan Nana Safiya. An ruwaito a wurare da dama cewa Nana Safiya a Banu Ƙuraiza aka ribato ta, ta zo a cikin kaso, ta samu kanta cikin kason Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta zaɓi, ya ba ta zaɓi, in ma ki koma ga mutanenki ko kuma ki zauna da ni, saboda ganin ɗabi'a irin na wannan bawan Allah, ganin ɗabi'a irin na wannan mafificin halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ce ta zaɓi zama da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Manzo ya ‘yanta ta, ya kuma nemi aurenta ta yadda, ya ba ta kuyanga a matsayin sadakinta, ya aure ta. Amma sai gashi wa'annan marwaita suka ruwaito cewa daga bakin wani maƙaryaci cewa ai Nana Safiya a yaƙin Haibar aka ribato ta, da kalmomi mabambanta a wurare mabambanta. A wani wajen ka ji maganan wani iri, wani ka ji wani iri. A wani kalman ma tana kason wani wani ne. Aka zo aka tsegunta wa manzo sallallahu alaihi wasallama a kason wani akwai wata kyakkyawan mace. Wai sai annabinsu ya ce a kawo ta. Aka kawo ta, ya ganta ce, to je kana wa kason ka zaɓi kuyangi kaza a madadin ta ƙwaya ɗayan nan. Ya kuma je ya ɗiba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta. Aka zo ana dawowa, tafiyan da bai kai wata guda ba tun daga tafiya yaƙin zuwa dawowa. Aka zo annabi ya tsaya wai a dokan daji. Aka yi kwana 3 yana shagali da wannan mata. Wai matan da aka kashe mahaifinta, aka kashe mijinta, amarya ce ma, aka kashe 'yan uwanta. Aka zo dokan daji kwana 3, aka ƙirƙiri wani suna aka ambaci dajin da shi, wanda sunan da malam ya ƙalubalanci duniya ba a yi ba, ba za a yi ba. Aka tsaya kwana 3 ana dabdala. Kai ba su ma gane auren ta yi ba sai da aka zo tafiya. Bari mu gani in ya sake labule to matarsa ce, in bai sake labule ba. Wani maganganu dai na rashin tunani, na rashin lissafi. Malam ya ce ƙarya ne, ba a yi ba. Waɗanda suka kawo waɗannan ƙissosi da wannan hadisi suka yadda waɗancan suka ce raunana ne, na cewa a Banu Ƙuraiza aka ribace ta, aka ba ta zaɓi ko ta koma ga danginta ko kuma ta zauna da shi. Ta zaɓi ta zauna da shi, ya ‘yanta ta, ya aure ta, ya ba ta da sadaki. Aka ce wannan ƙarya ne. Wanne ne gaskiya? Wanda aka kamo ta tana cikin zafin rashin mahaifinta da mijinta ango Romeo and Juliet da ‘yan uwanta, tana wannan zafin, ya zo ya tilasta mata sai ya aure ta. Habba. Malam ya ce in har haka ya faru, wannan zai zama fyaɗe lamba na ɗaya, tunda ko bai faru ba, annabi bai yi ba, ba zai yi ba. Amma mutanen nan suka ƙi Allah, Suka ƙi annabin Allah, suka rufe ido ga barin ganin aljanna, ya zamana suka doshi wuta kai tsaye, suka ce sai an ɗau mataki. To an ɗau matakin. Yanzu ga naku ya yi alkafura, ya farma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Me za ku gaya mana? Kun ce a ƙyale. Wannan matsala ne na tauhidi. Wannan ƙarya ne. Babu tauhidi a nan ko kaɗan. Babu kusanci na nesa ko na kusa tsakanin ƙazaman maganganun Idi Tanshi mai salula. Babu kusanci na nesa ko na kusa tsakanin ƙazaman maganganunsa da tauhidi. Wannan kenan. Don haka muna ji, muna gani, muna sauraro me za a yi akan wannan lamari. Ga 'yan uwana 'yan Ashabul Kahfi, ina rarrashin mu, ina rarrashin mu da lafuzza masu taushi da cewa mu ƙara haƙuri. Wani irin jarabawa ne Allah ya aiko mana da lalle lalle ba mu abun yi, ba mu da abun yi sai koma zuwa ga Allah na ɗaya, na biyu da ba wa ƙwaƙwale aiki. Akwai masu ce za a yi zanga-zanga, za mu dama a sani, a yi haƙuri muka yi, yanzu haƙurinmu ya gaza, malaminmu ko ya fito ko sama da ƙasa ta haɗe ko wannan ko wancan. Wallahi ba abin da ba mu iya ba. In faɗa ina na ta 'yan izala su sani, tsageranci ba baiwa ba ne da za a ce sai mai rabo. Ta'addanci ba baiwa ba ne da za a ce sai mai rabo. Mu ɗin Allah ne, Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya rarrashe mu, ya yi amfani da mu wajen kawo zaman lafiya a doron ƙasa, ba ma Najeriya kawai ba. Ga duk wanda ya san Musa Fali, ya san Musa Fali baya da tsoro. In abun faɗa ne ina nata. Yaƙi ya haife ni ba malanta ba. Ni ba ɗan malamai ba ne, ni ɗan sarakuna, sarakunan ma mayaƙa. Idan da Bakano yana ji na, kakana Mari bai gaza Alu na Kano ba. Idan da Bakatsina ya sani, kakana Mari bai gaza ɗan Waire na Katsina ba. Amma abin da yake faruwa, tara hankali ake yi. Wallahi Allah shi ya kintsa mana abin da ya kintsa mana. Muka yi abin da muka yi na haƙuri. Ina mamaki yaya za a yi ma har mu samu kanmu a wannan yanayi na haƙuri. To amma Allah shi ya shirya al'amari har kuma muka ga cewa ashe akwai abin da Allah yake nufi da mu. Shine tajdidin addinin Allah ba tare da an zubar da jini ba. Tajdidin addinin Allah ba tare da an zubar da jini ba. Yaƙi ya ƙare. Yaya kuma sai a wajen rabon ganima za mu tada jijiyan wuya? Ai an wuce nan. Wadda rabon ganima? Ai yanzu jira muke mu ga gwamnatin da muka kawo wani irin muƙamai za ta mana ta yi. Mu je mu yi bore, mu yi tawaye mawa wa mutumin da babu shi, Ganduje, mutumin da yake zaman jiran ankwa da dukkan muƙarrabansa. Su Michael Baker, ga aiki ya same ku a garin Bauchi, muna jira mu ga yaya za ku ɓullo wa lamarin. Mu kan mun muku fintinkau, mun muku wuya. Muna jira mu ga yaya za ku tunƙaro ma Idi Tanshi, Idris bin Salula na garin Bauchi, ko shi ma ko kuma shi ɗin above the law ne. Ya kamata ku yayyanke, kai Michael Baker, ka yayyanke wasu maganganunsa na da da na yanzu, ka harhaɗa A ƙara kai wa gwamnatin jihar Bauchi. A ce akwai wani ma da ba ki ji ba, ga wata nan. Ga 'yan uwana 'yan Ashabul Kahfi, mu yi zanga-zanga a kan me? Cewa Michael ga Idi ya zagi annabi, da haka ma a sake malaminmu a kan malaminmu zagin annabi ya yi? Ko ƙanƙani. A kan me aka kama malam? A kan sunnan da aka kashe Imamun al-Hassan, a kan sunnan da aka kashe Imamun al-Husaini, shi aka kama malam. Kuma idan ba ku sani ba, abun da Allah ya nufa, ma'ana abun da waɗannan mutane suka nufa daban, yadda Allah ya ɓullo musu daban. Ai ba su so a ce na numfashi yanzu, a ya zuwa yanzu ba. Ba irin matakan da ba a ɗauka ba. Kuna da labarin mitin-mitin da aka yi, a je garin Kaduna, a je ina, a je ina. Har yanzu fa muna nan muna sauraron fitowar sakamakon mitin da aka yi a garin Kaduna. In wasu sun manta, mu ba mu manta ba. Kuma wallahi Allah shi yake mana yaƙin da kansa. Kuma wannan addu'an malam ce ta ƙara tabbata. Da ya ce, "Rabbi alaika alaika bi man halla wa salla quwahu alaina," yau ina Ganduje, ina muƙarabansa. Da ya ce, "Rabbi bi kun fa yakunu tajalla likayya da ruma kana da raina," ga dai Idi ya yi magana, ga kuma 'yan uwansa na nesa da na kusa sun fito sun ce a ƙyale shi, aƙidansu ne wannan. To mabiya, wallahi muna jira mu ji yadda za a bar salafiya kamar tsinkewan carbi a kan wannan matsala. Ku jira ku ga abin da zai biyo baya. Wallahi masu ajiye tarƙinin izala Allah kaɗai ya san adadinsu. Saboda me? Ai gaskiya ɗaya take. Kuma duk yadda ka kai da ɓoye gaskiya, ba ta ɓoyuwa. Duk yadda ka kai da gyara ƙaryanka, Allah subhanahu wa ta'ala zai haska mu wasu bayansa da za su gane kai ɗin nan maƙaryaci ne. Kai ɗin nan maƙaryaci ne. Ai da kuka ce aƙidanku ne, mu dama mu tuntuni mun riga mun san aƙidanku ne. Akwai wani wanda ya fito yana ta fuffuka, a zo a ce ina Allah yake, a zo muƙabala akan ina Allah yake, za a zo kan ina Allah yake, a zo dai wannan wanda ya zagi annabi tukuna a tabbatar masa da hukunci kafin a zo muƙabala da ku a ina Allah yake. A duk inda kuke so ku kai shi ku gaya mana, mu ko mu nuna muku ƙarya kuke. Yana saukowa, yana kuka, yana dariya, yana da nauyi, ƙato ne shi, shirgege ne shi. Muna nan, ai an wuce nan tun da aka riga aka gama da ku a wannan, ai an gama. Ko ɗanka ka ce masa Allah shirgege ne, zai ce wani Allah? ‘Yan iska matsiyata, ana ruwa ya ci makaɗi, kuna ganga ya jiƙe. Kuma ba a malamanku suke cewa, eh, lalle abin da Idi mai salula ya yi, eh, wannan ya kamata nasiha za a masa. Nasiha ake ma wanda ya sakin harshe akan annabi? Nasiha ake masa, ake wa wanda ya sakin harshe akan annabi? Malamanku ne sun yarda lalle Idi ya yi sakin harshe akan annabi. Nasiha za a masa. Nasiha ake masa? Lokacin da kuka caccanza maganganu akan Malam Abdul Jabbari, nasiha kuka ce a masa? Ta da jijiyan wuya kuka yi, ko gwamnati ɗau mataki aka samu mai kaman zuwa aka aika, dama gwamnati mai kaman zuwa ne kuka aike ta, ko ta ɗau mataki ko kuma a yi duk abin da za a yi. Kuma ita gwamnatin ita ta zugo ku, ku yi abin da kuka yi, kuka kuma yin. Yau gashi ina ƙarshenta. Sa'a kaɗai aka yi Gwamnatin APC ta yi nasara a ƙoli. Sa'a kaɗai aka yi, Allah shi ya san abin da yake nufi. Amma dai ga Kanon kuna ji kuna gani yadda ta ƙwace, wanda har shugaban jam'iyya na ƙasa ya fito yana kokawa, yana takaici yadda suka rasa jihar Kano. Shugaban jam'iyya, Ganduje ya jawo muku, Ganduje ya jawo muku, sai ku san matakin da za ku ɗauka a kansa. ‘Yan uwa, mu tara hankali. Idi dai ya zagi annabi, hatta wasu daga cikin mutanensa sun yarda eh lalle ya aikata ta'asa, amma nasiha za a masa. To tambayan da muke musu shine, a janibin Malam Abdul Jabbari nasiha suka ce amar? Don haka Allah ya tona asirinku, Allah ya tona asirin salafawa, ya rage mu ga ta ina za su ɓullo wa wannan lamari. Mu kuma 'yan Ashabul Kahfi, ina rarrashin duk wani masoyi da ma duk wani Muhammadi. Wannan matsala za mu tuntuɓi abokan tuntuɓa, za mu yi taro na musamman mu ga yadda za mu ɓullo mu wannan lamari. Alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna neman tsari da abubuwan da Idi ya faɗa, da faɗin cewa Allah kar ka kama mu da abin da wawaye daga cikinmu suke aikatawa. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka ji ƙanmu, ka ji tausayinmu. Muna kama ƙafa da annabinka Muhammadu, badaɗinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna kama ƙafa da iyalan gidansa, muna kama ƙafa da mahaifansa biyu. Allah ka ji ƙanmu, ka tausaya mana, ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Muna neman tsari daga aikin da wannan fitsararre yi, ka tausaya mana. Yanzu ga masu hankali, a 'yan lokutan nan wallahi garin Bauchi ta ɗau zafi, zafi na weather. Duk wanda ya yi azumi a 'yan kwanakin nan ya san halin da ya ji. Wallahi an ce wasu matan aure ma karya azuminsu suke yi saboda tsananin zafi. Wannan zafi ba banza ba. Kullum muna faɗa muna jan hankali ba a lura. Ya kamata in an ƙi ji ba za a ƙi gani ba. A 'yan kwanakin nan zafin da aka yi, in ka ce ba a taɓa kamansa ba, ba ka yi laifi ba. Kuma ba wani ba ne, wannan tsinan ne ya jawo mana. Muna roƙon Allah ta'ala cikin rahamarsa ya sassauta. Muna roƙon Allah ya sassauta mana. Muna kama ƙafa da annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Muna kama ƙafa da iyalan gidansa. Muna kama ƙafa da mahaifansa biyu. Allah ka sassauta mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ƙarshe nake ce, assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Qallat hilati wa dha'ufat quwwati wa azimat musibati adrikni ya Rasulullah. Yan uwa, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Suna Musa Santra Kifali.